Nan kuma za ku ji yadda ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar nan ta 'yan ta'addan Najeriya mai laƙabi da suna FPL, wanda ta yi ƙaurin suna wajen yin barazana da kai ma bututun mai na Jamhuriyar Nijar farmaki da kuma surutai a kafofin yaɗa labarai, musamman ma kafar TikTok. Inda za ku ji maganganunsu da ɗaya daga cikinsu wanda ake kira da suna Madaki. Inda ya magana da yaren harshen Hausa akan maganar da aka yi na yin sulhu da gwamnatin ta CNSP ta kira su a zamna akan teburi domin tattaunawa, amma banda magana akan abu biyu wanda shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar ya ce kan masu so yi magana akan wannan batun abu biyu, domin abu ne wanda ba za su samu ba ko da sun ma buƙaci shi. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, mai kallon mu da sauraron mu, a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
To ita dai tawagar da ta zo, da yake ban ni da adadi tabbatacce wanda na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta laccizawa ce na Tubawa, akwai mayya-mayya dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ne ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Kenan gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Mu ko alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya yi mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma, tunda kusan bureau politique mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi, muka je muka ce musu su je, mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Ko wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu, muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mu saƙon da mun ka ba su je su kai mai kenan insha Allah.
To babban abin da ya kamata ku fahimta a wannan kalaman nashi da yayi, inda ya ce ba za su lamunta da wata ƙasa cikin mambobin ƙasashen AES ta shiga cikin batun yin sulhu da ajiye makami da kuma biya musu buƙatunsu wanda suka buƙata. Babban dalili a kai shine suna tsoron gwamnatin ta CNSP da kuma ƙungiyar ta AES yi musu shigo-shigo ba zurfi lokacin da suka amshe makamansu aka zamna a teburin sulhu, su kama su kuma su yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata a cikin ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Sai kuma abu na biyu wanda masu nazari suke lissafin wannan mutane za su buƙata shine za su buƙaci gwamnatin ta ringa biyan su kuɗaɗe masu yawa, ko kuma gwamnatin ta biya su wasu maƙudan kuɗaɗe matuƙar ana so a zauna cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba tare da wannan ƙungiya ta FPL ba tana ikirarin kanta a matsayin ƙungiya ta 'yan tawaye. Sai dai abin da ya kamata ku fahimta shine wannan shugaban tawagar na mai suna Mahmud Sala ɗan tawaye ne wanda ya daɗe yana addabar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma wannan ba shi ba ne karo na farko yana ajiye makaman shi ba. Ya ajiye makamai kusan sau biyu. Idan ya ajiye a wannan lokaci, to karo na uku yana ajiye makamai kenan, kuma yana ƙara ɗauka duk lokacin da ya ji ya rasa wasu 'yan kuɗaɗe ko kuma lokacin da ya ga ana yin wani abu wanda ya saɓa ma ra'ayin shi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ya sanya 'yan Nijar suke cewa bai kamata gwamnati ta rungumi sulhu a matsayin hanyar da za ta kawo ƙarshen ƙungiyoyin tawaye ba.
Mu dai namu isar da saƙo, gwamnati ta fi mu sanin hanyar da ya fi dacewa ta kawar da 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar.